Rayuwa cikin ku sai ya tashe ku. To in ka gaya musu wannan bayani suka gamsu, fa sai ya quluna man yu'iduna, za su ce to mun ji, man yu'iduna ila hayati, wane ne zai iya maishe mu ga rayuwa? In suka ce ma haka nan sun sassauto kenan. Qul, ka ce allazi fadarakum, wannan da ya halice ku awwala marra, farkon halitta. Kun san wanda ya ku farkon halitta? Suka ce ya ce to shi ka tashe ku. Sadda ya halice ku walan takunu shay'an, da ba ku zama komi ba, ya halice ku. Li'anna al-qadira ala bada'i, don duk wanda yake da ikon farar da abu, to qadirun alal i'ada, yana da ikon tayar da abin nan bayan abin nan ya lalace, yana iya sake dawowa da shi. Bal huwa ahwan, abin da ma an ka sani ga al'adar mutum, to wanda yayi abu sadda babu shi, in abin nan ya lalace, sake maimaita abin nan ya yi sauƙi gare shi ga al'adar mutum kenan. Amma a wurin Allah da farawa da maimaitawa duk guda ne. To in ka gaya musu wannan, fasa yin giduna ilaika ru'usahum, za su gengeda kansu gare ka ta'ajjuban, su gengeda kai ta'ajjuban don mamaki, wasu za don izgili, a wasu khuriya izgili da kai. Waya quluna mata huwa, su ce to yaushe ne tashin zai taso? Ai albasi, yaushe ne za a yi tashin kiyama? Qul, ka gaya musu asa an yakuna qariba, yana yiwa ya zama kusa ba nesa ba, yana yiwa nan gaba kaɗan Allah ya tayar da ku. To Allah muna roƙonka kai mana jagora, kuma ka kyautace halayenmu, ka kyautace ɗabi'unmu. Ku bari mu kwana a nan insha Allah. Wa alaikum salam. Eh? A macen da ka so ta bi liman sallah ta zo masallaci. Eh, ta zo masallaci, in dai sallah za a bi liman masallaci aka taho. Sai ta yi sallah ta ita kadai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah gafarta malam, mutum ne yana ɗauke da azumi sai maziyi ya fito mishi. Shi Allah gafarta malam, yaya azuminsa yake?
Duk wanda yake ɗauke da azumi sai ya yi wani abu da ya ja maka ne maziyi ya fito masa, azumi na ya kare. Ga azumin Ramadana zai ranka azumi guda in azumi ya wuce. Amma in ya yi wasa har ya kai ga fitan maniyi, to azumi 61 zai yi. Saboda haka ya tara samari, ina ta gaya muku ku sha kanwa kuna wuri. Ku sha kanwa, ku sha kanwa, mutum kare mutunci ne da imani ne ya kai. Imani da mutunci ba abin wasa ba ne. Mutum kare wanda yanzu ciki ya kasa azumin wata guda, to an ce shi biyu jere rana guda ba a ƙetarewa. Wahala babba ba ta same shi ba. Ku sai kanwarku yanzu da an tashi daga wajen karatun nan ku biya kasuwa. Mai iya sayi da yawa ya sawo, mai iya sayi ya kaɗan ya sawo, in ta ƙare ya kuma sawo. Ka sha kohi guda da lokacin buɗe baki, lokacin shiga kwana ka sha guda, da asuba in ka yi sahur ka sha guda. Ka gani in baka ji ka samu natsuwa, hankalinka ya kwanta, ka samu natsuwa ba. Amma ka zanna kullum kana ta tunani, kana ja ma kanka aiki da rana ma, kana ta ja ma kanka aiki, wahala ɗaya tana ta ƙaruwa gare ka. Ka bar zuciyarka ta tsuri guda ka ce ba ka shan kanwa. Kun san shedan na da wakilai cikin jama'a. Shedan na iya turo wani ya ce wai kakka sha kanwa, cutarwa ta kai. Kowanku nan da muke, kowanku ya san gidansu, ya san kanwa ana shan ta, ba ta cutar ma kowa gidansu ba sai shi. Kowa ba ta cuta ma abin da tun ba a yi mu ba aka shan kanwa. Eh? To bisa ba ta kashe mu duk inda aka yi. Cikin gidaje akwai tuwon kanwa, akwai kunun kanwa, banda shan da aka yi mata. Misa ba ta kashe kowa ba. Yanzu in cikin kana ciwo, marmakon ka je ka sayi abin nan, ka sayi wani magani mai tsada, in ka taho yanzu ka sai kanwan ₦500, ka sha, maganin da zai yi shi za ta yi. In dai ciwon ciki na, maganin da wancan magani zai shi kanwa za ta yi. To su suna da baki kakkaso su ta mutu, sai sun kai ƙoƙari su kashe kanwa, kaso kanwa don ba ta da wakili ita. Su kuwa nasu suna da wakilai, sai su yi ta daɗa nasu, nasu shi an na ƙwarai. Haka sun kai sun ka kashe mana kasuwar darbejiya. Duwa da zazzaɓi ya yi tsanani ko ya kai kaka, in an ka ɗebo darbejiya lingaɓinta, an ka ɗebo abin nan banta, in dai ya yi tsanani ƙwarai, an ka dafa, a samo tonka da masoro sai a zuba, sai su dahu tare.
Sai ka sha ta babu ɗaci, tonka da masoro sun kashe ɗacin. Sannan kana ji wani ɗan yaji yaji kaɗan zaddaɗi ba ka kusan ajewa. Mu makaranta gare mu ba mu iya sai maganin da muka ba 'yan makaranta duka. Sai mu ɗebo darbejiya mu sa musu, duk in mutum 10 sun kai kwance yau, ka gane su ba su da lahiya, ka ɗebo ta ka ba su, gobe kamin da marice duk kana ganin kowa tashi a makaranta. To amma suka yi ta ƙoƙari suna kashe ta, wai mina na wani abu taka haddasawa. To an ce a sa tonka, ku sa tonka in ba ku ji yaji abin nan ɗaci ya rage ba. Duk ku duka an ba ku assignment. Kowanku ya te ya ɗebo ta da kunnuwa da banta da yawa, ko cika tukun ya kai, ɗibi tonka mai yawa, ba dakewa aka yi ba, haka na aka zuba shi da masorai, haka na aka zuba. Ka dafa, in ka dafa gobe ka zo ka yi mana bayani in ka ji ɗaci. To sun ce ɗacin ka cutowa, to an kashe ɗacin. To mi ka cutowa kuma yanzu? Kai kuma mutane su sha darbejiyarsu. Ko samari ku sha kanwa ku. Allah ya gafarta mana.
Na ga duk lokacin da yara suka zo masallaci suka shiga sahu na farko ko na biyu, sai in ga manya na jaye su suna kai su baya. Shin ko malam wannan ya dace da addini?
A'a, ka bacewa manya. In ko manya na na kwabo. Kun san Bahaushe in ya ce babban kwabo ba babban ƙwarai ba haka ne. Babu wani babba na ƙwarai wanda ka yin zaune har yaro ya riga masallaci. Mu manyanmu ko liman rigo suka yi masallaci. Manyanmu, cikin manyanmu akwai wanda shekara ta yi 50, shekara ta yi 50 ba a yi kiran sallah bai cikin masallaci ba. Babba kenan, babba kenan. Shekara 50 ba a yi kiran sallah bai cikin masallaci ba. Haka kai ka koma kai zaman ka, dattijo ya taho, dattijo ɗan ƙarami ya taho ya shiga saman wanin, sannan kai da yaro babba ka to ka ce ya jayi. Ba a yin haka nan. Manzo Allah ya ce, "Man sabaqa ila makanin fa huwa ahaqqu bihi min gairi." Duk wanda ya riga ga wuri, to shi ya cancanta da wurin nan min gairi ga bisa ga wani nai. Idan nan wurin wanga hadisi na Abdullah bin Umar, Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. To nan wurin nan masu sharhi nan na karanta muku sun ce walau sabiyan fi safil awwali, ko sabiyu ne yaro ƙarami cikin sahun farin ba a hisai. Kuna kuntata ma yara, shi yasa ɗiyan arna ga sunan suna tashi da arnanci sun suna yara. Kaga yaro ɗan ƙarami amma ai ta jidali da shi ya ƙi musulunta, saboda tun yana ɗan cino ana coci da shi. Amma kai naka baka ma kawo ba, gashi an kawo shi masallaci kuma ka ce ya hita. To in manya sun ka mutu, ku haɗa min wanda za su riƙe addinin. Yara ba a kai su ba. Haba, ku yi koyi da annabi, annabi abin koyi na hadisin da ya ce, "Jannibu masajidakum." Ku nisanta ga masajidakum, ku nisanta yara wal majanin. Hadisin maudu'un. Hadisi ne maudu'i, ba ko da'ifun ba. Wanda sun ka ce da'ifun, abin na karanta da'ifun jiddan. In an ka ce ma hadisi da'ifun jiddan, maudu'i aka ne. Hadisin ƙarya ne. Haka kawai sai ka ɗauki hadisin ƙarya ka bugi hadisi da inganta. Ka ku rabe da yara, wuri guda na yara ba su tsaya, kun ba yara ba, duk yaro bai tsaya nan wurin, ba yara ba, duk yaro bai tsaya nan wurin in liman na nan, to sahun ga dabra da liman. To ba yara ƴan ƙanana ba ko yara manya. Nan malamai ka zannawa, shi na ya ce, "Waliyalini ulul ahlami minkum wan nuha." Wayanda ke kusa garan su bi mini, ulul ahlami, wayanda sun kai abin hulmu mahalki balagaggi, wan nuha masu hankali ilimi, to su su tsaya nan kusa ga liman. Amma in dai ba nan ba, na haka da na haka sahun harin, duk wanda ya riga annabi ya ce shi a da wuri ne. Ku rabi da yara nan gaba kaɗan in ka taho dukkan mu da muke nan za ka iske kowa ya mutu, yara ƙanana annan. To in ba a koya musu mi za a yi, an kashe addini kenan. Ku ji tsoron Allah dattijawa. Babu mutumin ƙwarai da ka kore yaro masallaci. Ni na san duk mutumin da ka ga ya kore yaro masallaci, ko mai boli na cikin masallaci ba a kora ta. Duk wanda ka ga ya kore ba mutumin ƙwarai na. A yaro in bai yi wasa ba, faɗa min unhani ne. Annabi ya kabarta sallah ya aza goshi ne. Sahabbai sun ka ga an daɗe ba a taso ba. Ko taso sai ya diba sai ga Husaini Bisa kan annabi. Hassan bisa bai ne suna ta wargin su. Sai a koma, annabi ya ki tasowa. Amma annabi ya ce ka yan yaran ga kuna shagaltar da mutane ga sallah, ka ku koma masallaci ba. To kai ka cewa su bari, annabi bai ce su bari ba. Ga su saboda wargin su guda kan liman ya taushe. Guda ya haye ban liman ya samu dan jaki ne na wargi yana ta wargi. To duk da haka annabi bai ce su ba zuwa masallaci ba. Kai ka ce yana ka wargi suka yi. Ko ba ka faɗi ba. Yaron da ka iske liman ya aza goshi ne ƙasa ya taushe kai nai, ya haye kai ne shi zaune bisa, da wanda ka tawa ya haye ban liman ya ɗora da daga ya samu jaki. Ko ba ka faɗi ba, an san suna iya boli wurin nan bisa ban liman nan, suna iya mai boli wurin nan. Amma duk da haka annabi bai ce ka ku dawo ba. To mu ahli sunna muke. Mu duk abin da ya inganta ga sunna annabi mu ya inganta wurin mu, kuma shi a mazhaban mu. Saboda haka ku rabe da yara cikin masallacin su, ku rabe da yara cikin masallaci. In kana son san harin tawo da wuri, kakka yi da kowa. Duk wanda ka yi suwa ka zalunta, ranar lahira sai ka yi tsaye da shi gaban Allah. Ka yi ma Allah bayanin da Allah ya ce zo masallaci, ya zo masallaci, kai ko ka ce hijayi daga nan bayan ya kama haƙƙi ne ka anshe mai. Sai ka yi ma Allah bayani. In kana iya gamsar da Allah, ka gamsar da shi. In baka gamsar da shi ba, ya ma abin ne ma ya ma azalumi alƙawari.
Allah gafarta malam, mutum ne tsintuwar kuɗi ₦1000 kuma ya yi cigiya bai ga mai su ba, sai ya kashe su. Daga baya dai zuciya ta yi bata kwanta mishi ba. Shin Allah gafarta malam, ya zai yi?
Ya hishe su, ya yi kyauta da su, don annabi ce ya yi sallallahu alaihi wasallam, in ji abin na Husaini dan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ama yuribuka ila ma la yuribuka. Ka rabi da abin da ka sa ma shakka, ka dawo ga abin da bai sa ma shakka. Tunda kana shakka kuɗin nan, to tai kai sadaka da su. Amma ka san da sani, in ka ga mai su ba, an ka gama sadaka da su, sai ga wani ya to, dan Allah jama'a, ba wanda ya ga ₦1000 ce ni na gane su, ina suke? Ka ce to in kana da su ka bashi, in ba kada ka ce to bari rana kaza, don na azaban ganin ka ni sadaka da su. Yanzu sadaka ta zama taka, ba tashi ta ba, shi sai ka biya kuɗi. Ta ci gaba.
Allah gafarta malam, mace ce ake biya azumi na bara ba ta ranka ba, ga na bana saboda juna biyu, kuma ba ta iya yin azumi ɗin nan. Shin Allah gafarta malam, ya za ta yi?
Sadda ta samu dama sai ta ranka. Sadda ta samu dama sai ta ranka. Duk wanda aka bi azumi yana da lalura ta hana mai ranka, to in lalura ta gushe sai ya ranka. Ci gaba.
Allah gafarta malam, mutum ne yana ɗauke da azumi sai ya ji tsoro har mani ya fito mishi, yaya azumin sa yake?
To in dai wanda ka faɗi da gaskiya na tsoron na, wannan bai da matsala. In dai wanda ka faɗi tsoron na, amma da injin daɗi na ya kawo shi azumi 61.
A sai tambayar mu ta ƙarshe insha Allah. Akwai mutane da dama da ke neman du'a'i fi sabilillahi akan matsaloli daban-daban. Allah gafarta malam. Allah gafarta malam, ya hukuncin wanda ya yi wanka da sabulu mai ƙamshi ko kuma turare wanda ya zama tu'an mai ƙanshi ko mai ƙanshi? Allah gafarta malam, yana ɗauke da azumi.
Hukuncin wanda ya sa kaya abin nan turare ko toka mai kamshi, wato hukunci ne wanda ya bi sunna annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi annabi koyaushe yana kulawa da abubuwa masu kamshi, da azumi da lokacin da babu azumi. An ce in ya bi hanya da sahi, in ka to da marici kana jin kamshi ne. To wanda duk ya ce ɗabi'a ta koyi da annabi, to ya aikata alheri ƙwarai, kuma zai samu lada babba. Kada ku ƙazanta jikinku da azumi da lokacin da ba na azumi ba, duk ba a son ƙazanta. So ake a yi wanka. Shi azumi abin da abbai so cin abinci da rana ko shan abinci da rana, shi azumi abbai so. Amma dai don mutum ya ƙawata jiki ne, to musulunci na son kowa ya ƙawata jiki ne. Kuma ku ƙawata jikinku, ku sa turare mai ƙamshi, ku sa toka mai ƙamshi, ku yi wanka kuma ku shahe jikinku. Duk wannan bai da matsala. Allah ya taimake mu, yi salati da sallama ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah muna roƙonka bi anna lakal hamdu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka almannan badi as-samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Ya Allah ka gafarta mana, ya Allah ka gafarta mana, ya Allah ka gafarta mana, kuma ka ƙara mana imani, Kuma ka ƙara mana tsoronka, kuma ka ƙara mana ibadarka, kuma ka ƙara mana ikhlasi. Muna roƙonka Allah, saboda darajar sunayenka, Allah ka gafarta mana, kuma ka gafarta ma uwayenmu, kuma ka gafarta ma iyalinmu, kuma ka gafarta ma zuriyarmu, kuma ka gafarta ma danginmu da malamanmu da masoyanmu baki ɗaya. Saboda rahamarka Allah, duk abin da ka ce mai komi na ka taimaka mana mai shi saboda kai, ba don kowa ba. Duk abin da ka ce a bari, komi na in dai kai ka ce a bar shi, ka taimaka mana mu bar shi saboda kai, ba don kowa ba. Saboda girmanka Allah, ka raba mu da sabonka da sha'awa ta. Saboda rahamarka Allah, ka raba mu da sabonka da sha'awa ta. Ya Allah, ka tsarkake motsinmu da shirinmu da maganganunmu da ayyukanmu da niyoyinmu da manuhohinmu. Saboda rahamarka Allah, ka tsarkake mana duk wani motsi da muka motsa, Allah ka samu shi saboda kai, ba don kowa ba. Duk wani shiru da mun kai shiru, Allah ka tsarkake niyyar mu, ka sa mu shi saboda kai, ba don kowa ba. Ka taimaka mana Allah, saboda darajar sunayenka Allah, ka raba mu da yawan dumi da ƙarya. Saboda rahamarka Allah, ka raba mu da yawan dumi da ƙarya, kuma ka yi mana rahama ka raba mu da son yabo cikin zukatanmu, ka raba mu da son yabon duniya saboda darajar sunayenka, ka raba mu da yawan wasawasi da mantuwa saboda darajar sunayenka Allah, raba mu da yawan wasawasi da mantuwa, kuma ka yi mana rahama Allah, ka raba mu da son duniya da son shugabancinta. Ka wa rahamarka Allah, ka raba mu da son duniya da son shugabancinta, kuma ka taimaka mana don darajar sunayenka da sifofinka maɗaukaka. Allah ka raba mu da girman kai, Allah ka raba mu da hasada, Allah ka raba mu da riya, Allah ka raba mu da sum'a. Duk abin da za mu yi, ka taimaka mana kada mu yi don mutane su gani, kada mu yi don mutane su jiya. Mu dai ka taimaka mana mu yi saboda kai. Ka raba mu da giba da annamimanci. Yau giba ta zama kayan marmari ga bakunan jama'a. Kawa girman ka Allah, ka raba mu da giba. Kawa rahamar ka Allah, ka raba mu da giba. Ka raba mu da giba da annamimanci. Ya Allah, ka raba mu da ƙarya da minahici. Saboda rahamar ka Allah, ƙarya ko ta halaliya, kai muna rahama ka raba mu da ita. Kawa darajar sunayenka Allah, ƙarya ko wadda ka halitta mu dai ka raba mu da ita. Domin sabawa da ta halashi ka kai mutum shi ta haramun. Kawa rahamarka Allah, raba mu da ƙarya ko ta halaliya. Ka raba mu da alfahari da ji da kai. Saboda rahamarka Allah, samu cikin bayinka masu tawadi, masu kaskantar da kai gare ka ba ga kowa ba. Ka sa mu cikin bayinka masu tawadi, ka sa ka hidda mu daga cikin bayinka masu girman kai. Ka raba mu da girman kai saboda girmanka. Ka sa mu cikin bayinka masu tawadi. Ka raba mu da alfahari da ji da kai, kuma ka raba mu da khiyana da dukkan nau'o'in khiyana. Allah ka raba mu da su. Ka raba mu da khiyana da jidali da mirayi da husuma a cikin addini da dukkan shiri, Allah ka raba mu da shi. Saboda girmanka Allah, ka ba mu al-iman as-sadiqa, ka ba mu al-ilm al-kathiran nafi'a, ka azirta mu al-a'mal as-salihah, ka ba mu al-ikhlas was-sakinatu wal waqara was-sumta wal haya'a wa kullu khairin. Ya Allah, ka saya mu cikin bayinka al-mukhlisin al-mukhlisin. Ya Allah, sa mu cikin bayinka al-muqsitin al-adili. Ya Allah, sa mu cikin bayinka al-mukhlisin al-mukhlisin. Ya Allah, ka sanya mu cikin bayinka alladhina yuqatiluna yujahiduna fi sabilika saffan ka'annahum bunyanun marsus. Ya Allah, ka sa mu cikin bayinka alladhina taqaw walladhina hum muhsinun. Ya Allah, ka sa mu cikin bayinka almuttaqin al-abrar. Ya Allah, saboda rahamarka ka sa mu cikin auliya'ika. Ya Allah, ka wa darajar sunayenka Allah, ka sa mu cikin auliya'ika alladhina la khawfun alaihim wa la hum yahzanun, alladhina amanu wa kanu yattaqun, alladhina lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirati la tabdila li kalimatillah. Ya Allah, ka sanya mu saboda rahamarka cikin bayinka as-salihin, at-ta'ibuna al-abiduna al-hamiduna sa'ihuna ar-raki'una sajidun, al-amiruna bil ma'ruf wan nahuna 'anil munkar wal hafizuna li hududillah, wa bashiril mu'minina. Allahumma ij'alna minhum. Saboda rahamarka Allah, ka tausaya mana. Duk da duniyar ga take rikicewa, mu dai ka kare mana imanin. Ka wa rahamarka Allah, ka kare mana imanin, kuma ka kare mana addinin, kuma ka kare mana mutuncin. Saboda rahamarka Allah, ka tausaya mana, ka ansa mana addu'o'in. Ka taimake mu Allah, ka haɗa kan mu haɗin kai na gaskiya, ka sa soyayya tsakanin mu ta gaskiya, ka sa taimakon juna tsakanin mu na gaskiya. Ka wa Darajar sunayenka Allah ka tausaya muna. Addininka shi ke tara mu, musamman wannan bagire. Don girmanka Allah, kakka bari duniya ta wace mu. Kada ka bari son duniya shi wace mu. Kada ka bari son wani abu na duniya shi wace mu. Allah ka kare mu daga sharrin munafikan Allah na ɓoye da na bayyane. Allah ka kare mu daga sharrin makirai Allah na ɓoye da na bayyane. Allah, masu ƙulle-ƙullen sheri na ɓoye da na bayyane, Allah ka kare mu daga sharrorinsu. Mu dai ka taimaka mana kan mu ƙulla mu kowa sheri, kuma kada mu yi niyyar ƙullawa. Da masu ƙulla mana da masu niyyar ƙullawa duka shiga tsakaninmu da su ka kare mu. Ya Allah ka gafarta mana. Ya Allah ka gafarta mana. Ya Allah ka tausaya mana. Ka haɗa kan malamanmu, ka haɗa kan 'yan agajinmu, haɗe da shugabanninmu. Allah ka haɗa kan wuri guda saboda girmanka. Allah ka haɗa kan wuri guda saboda girmanka. Saboda girmanka Allah, kada ka bari kowa ya wace mu. Saboda rahamarka Allah, kakka bari kowa ya wace mu. Duk wanda ka san manawa ta ya wace mu na ciki da na waje, Allah i mana magani ne, kuma ka hana mai nasarar wace mu. Mu dai muna roƙonka saboda girmanka Allah ka haɗa kan mu, ka haɗa kan musulmi baki ɗaya. Ko ina musulmi suke, Allah ka haɗa kan mu baki ɗaya. Yadda ka haɗa kan mu ga ɗauka azumi, Allah ka haɗa kan mu ga dukkan matsalolin rayuwa, ka haɗa kan mu ga dukkan matsalolin addinin. Saboda girmanka Allah ka yi mana rahama, ka tausaya mana, ka ansa mana addu'o'in. Muna ƙara roƙonka Allah ka tausaya mana, ka tausaya ma bayinka musulmi yara da manya, maza da mata. Ko ina bayinka musulmi suke, ya Allah ka tausaya musu. Kuma Allah ka taimaki musulmai akan waɗanda ba su ba. Allah ka ba musulmi nasara. Ya Allah ka ba musulmi nasara. Ya Allah ka ba musulmi nasara. Kuma ka ɗaukaka musulunci da musulmai baki ɗaya. Ya Allah ka walakanta kafirci da kahirai baki ɗaya. Ya Allah ka wace kafirci da kahirai baki ɗaya. Ya Allah ka tarwatsa shirka da mushrikai baki ɗaya. Ya Allah ka taimaki bayinka masu tauhidi. Mu ga Allah ka sa mu cikin bayinka masu tauhidi. Saboda rahamarka Allah ka tausaya mana. Mu dai ka raya mu ahli sunna, kuma ka kashe mu ahli sunna, kuma ka tada mu cikin ahli sunna, kuma ka shigar da mu aljanna tare da mai sunna Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma ka shigar da mu cikin makwauta ne a cikin aljanna. Ya Allah ka ba mu aljanna firdausil a'la, kuma ka kare mu daga azabar wutarka. Ya Allah ka ba mu aljanna firdausil a'la, kuma ka kare mu daga azabar wutarka. Ya Allah ka ba mu aljanna firdausil a'la, kuma ka kare mu daga azabar wutarka. Da mu da uwaye da iyali da zuriya da dangi da malamai da masoya baki ɗaya. Ya Allah tausaya mana. Ya Allah ka kare mu, ka kare gidajenmu. Ya Allah ka kare mu, ka kare gidajenmu. Ya Allah ka kare mu, ka kare gidajenmu. Cikin gidajenmu Allah ka kare mu daga abin da mun ka aikata da wanda ba mu aikata ba. Ya Allah ka kare mu daga sharrin abin da mun ka sani da wanda ba mu sani ba. Ya Allah ka kare mu daga sharrin abin da mun ka ji labari da wanda ba mu jiya ba. Ya Allah ka kare mu daga sharrin abin da mun ka gani da wanda ba mu gani ba. Allah ka ƙara mana lahiya da zaman lahiya cikin gidajenmu. Ka ƙara mana ilimi da arziki da ci gaba masu amfani cikin gidajenmu. Yadda ka haɗa mu cikin gidajenmu, saboda rahamaka Allah ka haɗa mu aljanna firdausil a'la, haɗe da uwaye da iyali da zuriya baki ɗaya. Ya Allah ka kare mu, ka kare makarantun nan. Ya Allah ka kare mu, ka kare masallatayyanmu. Ya Allah ka kare mu a wuraren da muke zama. Ya Allah ka kare mu a wuraren ayyukanmu. Ya Allah ka kare mu, ka kare kasuwanninmu. Ya Allah ka kare mu a cikin tahiyoyinmu, inda duk muka hita. Saboda rahamarka Allah ka yi muna rahama, ka kai mu lahiya, ka dawo da mu lahiya. Ka kare mu daga sharrin hanyoyi, ka kare mu daga sharrin ƙarhuwa na bisa da na ƙasa, ka kare mu daga sharrin mutane da aljanu da sauran halittunka. Ya Allah ka kare mu, ka kare ƙauyukanmu da biranenmu, ka kare mana hanyoyinmu. Ya Allah ka kare ƙauyukanmu da biranenmu. Ya Allah ka kare ƙauyukanmu da biranenmu. Ya Allah ka kare mu, ka kare garuruwanmu. Ya Allah ka kare mu, ka kare jihanmu. Ya Allah ka kare mu, ka kare jihanmu. Ya Allah ka kare mu, ka kare jihanmu. Ka kare jihohin musulmi baki ɗaya. Ka ƙara mana lahiya da zaman lahiya da haɗin kai da ilimi da arziki da ci gaba masu amfani. Ya Allah, saboda rahamarka kakka bari kowa ya wace mu. Kada ka bari kowa ya tarwatsa mu. Kada ka bari kowa ya hirgita mu. Saboda girmanka Allah ka tausaya mana. Saboda rahamarka Allah ka tausaya mana, kuma ka karɓa mana addu'o'inmu. Ya Allah ka kare mu, Kare ƙasanmu. Ya Allah, ka kare mu ka kare ƙasanmu. Ya Allah, ka kare mu ka kare ƙasanmu. Ka kare ƙasashen musulmi baki ɗaya. Saboda rahamarka Allah, kada ka bari kowa ya wace mu, kada ka bari kowa ya tarwatsa mu. Muna roƙonka Allah, ba mu da wata ƙasa in ba wannan ƙasa ba, saboda ismikal a'azama Allah, kakka bari kowa ya tarwatsa ta, kada ka bari kowa ya wace wannan ƙasa. Duk wanda mutum ya kai Allah, bar shi shi ma ya rayu ya bar wannan ƙasa kamar wadda take. Ya Allah, duk wanda ka san manufa ta shi raba wannan ƙasa, Allah ka raba shi da rai ne. Allah ka raba shi da rai ne. Allah ka raba shi da rai ne. Kuma Allah ka mai sai kamar kare cikin jama'a ta da ya biyo cikinsu su ɗora jiwa ta. Saboda girman ka Allah, ƙasar ga Allah ka haɗa kanta wuri guda, kuma ka zaunar da ita lahiya, kuma ka ɗaukaka musulunci da musulmai a cikinta. Saboda girman ka Allah, ka ɗaukaka musulunci da musulmai a cikinta. Ya Allah, ka kare wannan ƙasa, kuma ka kare musulunci da musulmai saboda rahamarka. Ka ƙara mana lahiya da zaman lahiya, ka ƙara mana ilimi mai amfani, ka ƙara mana arziki mai amfani, ka ƙara mana ci gaba mai amfani. Saboda rahamarka Allah, ka ƙara mana haɗin kai a cikin wannan ƙasa. Ka shirya matasa da dattijawa da tsofaffin wannan ƙasa baki ɗaya. Ka shirya matasa da dattijawa da tsofaffin wannan jiha da garuruwan mu baki ɗaya. Saboda girmanka Allah, ka tausaya mana. Alherin da muka roƙe ka Allah, ka ba mu shiya. Wanda ba mu roƙe ka ba, kakka hana muna. Sharrori da muka roƙe ka tsari, ya Allah ka kare mu. Sharrorin da ba mu roƙe ka tsari ba, ya Allah, saboda rahamarka kakka same mu da su. Zunubai waɗanda a tsakaninmu da kai, saboda darajar sunayenka Allah ka gafarta muna. Wayanda a tsakaninmu da bayinka ka ɗaukan muna. Ya Allah, ka ba mu alheri duka. Ya Allah, ka kare mu daga sharri duka. Ya Allah, ka gafarta muna. Ya Allah, ka gafarta muna. Ya Allah, ka gafarta muna. Ya Allah, ka gafarta mana. Ya Allah, ka gafarta mana, ka gafarta ma uwayenmu, kuma ka gafarta ma iyalinmu da 'yan ɗiyan da ka ba mu da waɗanda za ka ba mu. Ka gafarta ma zuriyarmu. Ya Allah, ka gafarta ma danginmu da malamanmu da masoyanmu. Ya Allah, ka gafarta ma bayinka musulmi baki ɗaya. Dukkan bukatunmu na alheri ka biya mana. Wayanda ba na alheri ba, maishe su alheri ka biya mana, ka kare mu ga abin tsoronmu. Bayinka musulmi da yawa suna roƙonmu addu'a, duka mun roƙe ka Allah ka shirya su, ka shirya uwayensu, ka shirya ɗiyansu da iyalinsu da zuriyarsu, kuma ka gafarta musu, ka biya musu bukatunsu na alheri. Wayanda ba na alheri ba, ka mai alheri ka biya, ka kare su ga abin tsoronsu. Allah ka sa aljanna firdausil a'la makoman mu in kiyama ta yi. Ya Allah, ka yi salati da sallama ga annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
اللهم يا عماد من لا عماد له، يا سند من لا سند له، يا ذخر من لا ذخر له، يا غياث من لا غياث له، يا كريم العفو، يا حسن التجاوز، يا كاشف البلاء، يا عظيم الرجاء، يا عون الضعفاء، يا منقذ الغرقى، يا منجي الهلكى، يا محسن، يا مجمل.
Min al-hikima, na hikima, min shara'i, na shari'o'i, allati lam tunsakh zikruha, wanda ba a shahi ambatonta ba.
أنت الذي
Fi 18 aya, ya ambace su cikin ayoyi 18. Awwaluha, na farko ayat, la taj'al ma Allahi ilahan akhar.
الماء وحفيف الشجر. يا الله لا شريك لك. يا الله لا شريك لك. يا الله لا شريك لك. يا رب يا رب يا رب، اجعل بلادنا آمنة مطمئنة مثمرة متحدة وسائر بلاد المسلمين. واقض حوائج كلها، دقها وجلها، علانيتها وسرها، ما سألناك منها وما لم نسأل. واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك يا رب العالمين. واغفر لنا ذنوبنا كله، دقه وجله، علانيته وسره، خطأه وعمده، ما استغفرناك منه وما لم نستغفر. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله.
يا ودود، يا مجيد، يا ذا العرش المجيد، يا فعالا لما يريد. نسألك بعزك الذي لا يرام، وبملكك الذي لا يدام، وبنورك الذي ملأ أركان عرشك، أن تكفينا شر الإنس والجن وسائر المخلوقات. يا مغيث أغثنا، يا مغيث أغثنا، يا مغيث أغثنا. بسم الله الرحمن الرحيم عن أيماننا، بسم الله الرحمن الرحيم عن شمائلنا، بسم الله الرحمن الرحيم من بين أيدينا، بسم الله الرحمن الرحيم من خلفنا، بسم الله الرحمن الرحيم من فوقنا، بسم الله الرحمن الرحيم من جميع جوانبنا. بسم الله الرحمن الرحيم قابض علينا بنواسينا. نعوذ بعزة الله وعظمته، وبعزة الله وقدرته، وبعزة الله وسلطانه، وبعز جلال الله، وبعز الله من شر ما خلق وذرأ وبرأ، ومن شر ما تحت الثرى، ومن شر كل دابة ربنا آخذ بنواسيها، إن ربنا على صراط مستقيم. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواسينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا، وسائقنا وقائدنا إليك وإلى جنتك جنات النعيم، وإلى دارك دار السلام، مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. اللهم ارحمنا وارزقنا حفظ كتابك وتلاوته على النحو الذي يرضيك عنا، ولا تجعل لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا خوفا إلا أمنته، ولا خوفا إلا أمنته، ولا قلقا ولا فزعا إلا أزلته، ولا دينا ولا ديونا إلا قضيته، ولا مريضا ولا مريضة إلا شفيته، ولا غائبا ولا غائبة إلا رددته، ولا عاصيا ولا عاصية إلا عصمته، ولا فاسدا ولا فاسدة إلا أصلحته، ولا عيبا إلا سترته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها بيسر منك وعافية برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من غلبة الدين وغلبة العدو وشماتة الأعداء. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا وأموالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا، وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا يا حي يا قيوم. اللهم آمنا في بيوتنا. اللهم آمنا في مدارسنا ومساجدنا. اللهم آمنا في مجالسنا وأسواقنا.
آمنا في أسفارنا. اللهم آمنا في بلدنا وبلادنا. اللهم آمنا في ولايتنا وجمهوريتنا. اللهم آمنا وآمن المسلمين في كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Muna cikin sura mu, wato Suratul Isra'i. Qul ud'u alladhina za'amtum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده وتظنون إن لبثتم إلا قليلا.
Ta aya ta 52 kenan, Suratul Isra'i. Allah subhanahu wata'ala ya ce duk abin da kuke so ku zamo, wato wadda take da girma gare ku, wadda kuke ganin Allah ba zai iya tashe ku bayan kun mutu, to ku zama duk abin da za ku zama, Allah zai tada ku. A wannan lokaci ya ce idan ka gaya musu wannan, za su noce kansu, su riƙa girgiza kai, suna cewa abin nan zuwa wurinka, suna cewa to yaushe ne, yaushe ne Allah zai tada mu? Ka gaya musu tayewa tana kusa, ba nesa take ba, don duk abin da ga ka'ida, duk abin da an ka ce yana zuwa, to abin nan kusa yake. Ko mina na ya an ka ce zai zo, to kusa yake. Kuma wannan ƙaramin misali, wato in mutum ya diba zai ga gaskiya ne, don ga matsalolin siyasa na in an kai zaɓe ya kaji an ce shekara 4, wanda bai sani wanda awawa sai ya aza daɗewa gare sai su ya ɗora ɗaukar mataki na cutar da mutane. Kamin ya rince ido ne, kamin ya buɗe, sai ji an ce shekara 4 sun cika, jibi zaɓe. Kun ga ashe ba don wani abu na ba, sai don duk abin da an ka ce yana tahi, to kusa yake. Yawma yad'ukum, ranar da Allah zai kira ku, ay yunadikum min quburi, Allah ya kira ku daga kaburburra ku, ala lisani Israfil, ta harshen mala'ika Israfil, fatastajibuna, sai ku karɓa kiran Allah. Ai fatajibuna da'awata mina quburi, sai ku karɓa kiran Allah daga kaburburran ku, bihamdihi, ranar da godiya za ku karɓa ma Allah. Kun ga ashe wato kowane mutum ya san abin da a gaskiya, ƙin bi na yayi. Saboda haka za su karɓa ma Allah tare da godiya, suna ta karɓa ma Allah tare da godiya, wato abin nan tasbihi. Bihamdi hala kaunikum mutalabbisina bihamdihi, lokacin da kasancewa ku take kasancewa kuna cuɗanye da yin godiya ga Allah, inda alƙiyama mina quburi, wajen tashin ku daga kaburburra. Ruwaya, an ruwaito cewa annahum yanfuduna turaba an ru'usihim, wa'anda an mu'mine daga cikin su suna kakkabe turɗa daga kawunansu. Wa yaquluna subhanaka allahumma wa bihamdika, suna cewa subhanaka allahumma wa bihamdika, subhanaka allahumma wa bihamdika. Shi dai Allah a nan duniya ana gode masa, a tashi wajen tashin kiyama kuma ana gode masa, kuma in an shiga aljanna ana yi ma Allah godiya ga bayan Allah ne ma Allah godiya da ya sauke su wannan masauki. Wakila qawluhu bihamdihi bi ma'ana abin nan walahu alhamdu, godiya ta tabbata ga Allah. Aika annahu qala wa in kuntum tastahzi'un, kamar ya ce idan kun kasance kuna izgili bima aqulu lakum, da abin da nake gaya muku, fa innahu waqi'un la mahala, la mahalata, abin da nake gaya muku babu shakka zai auku, zai auku la mahala, babu shakka. Aqulu, ni ina cewa abin nan Allah ya faɗi wannan magana, Allah ya faɗi wannan sako da ya aiko ni da shi. Wa ana mutalabbisun bihamdi, kuma ni ina cuɗanye da godiya tai, ina faɗin abin da Allah ya sa ni kuma ina ƙara gode masa. Li'annahu arshadani ila alhaqqi, don shi Allah shi ya shirya ni zuwa ga gaskiya, domin abin nan shiryar da mutum ga gaskiya ba ƙaramin alheri na ba. Wa tadhunnuna, ko kuma kuna zato, hina qiyamikum min al-quburi libasi, lokacin da kun ka tashi daga kaburbura don tashin kiyama, kuna zato in labistum fid duniya, ba ku zanna nan duniya ba, au fil quburi, ko cikin kaburbura, za ku ga saboda abin da kun gani na hirgita da tsoro, za ku ga abba ku taba zannawa duniya ba illa qalilan, sai abu dan kaɗan, lokaci dan kaɗan. Li hauli ma tarawna amamakum, saboda tsoron abin da kun ka gani gaban ku.
Min azabin ashadd min azabil qabri, na azaba da ta dar azabar kabari tsanani. Kun san azabar kabari tana da tsanani. Idan abin nan mutum mai wargi da sallah tai, idan aka mace shi kabari ya matse, sai a wajen dama sun koma hauni. Kun ga tashin hankali na mai yawa, babu ruwa, ga zahi cikin kabari, babu ruwa. Kun ga sun ga tsoro, amma lokacin tashin kiyama sun ga tsoron da ya ɗara tsoron da sun ka gani. Saboda haka sai suna cewa ai ba su zanna ba illa qalila, sai dan lokaci kaɗan. Wa qul li ibadi.
وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا.
To wa ba'da an zakara ma yaj'alu asabar da'awati mutma'innina, bayan ya ambaci ayoyin tsari waɗanda za su sa masu da'awa su zama cikin natsuwa fi anfusihim ga kawunansu, min qira'atul qur'ani, na qira'a qur'ani. Bayan ya ambata cewa duk abin da ka gani na tsoro ka yi sauri ka karanta alqur'ani, Allah zai sa maka kariya, hijabun masturan tsakaninka da makiya. To bayyana fi ma ya ati, ya bayyana cikin abin da zai zo, ayoyin da za su zo, ya bayyana maskidu almuwadda, abin da ke turewa ya kayar da soyayya bainar musulmi ne, tsakanin musulmai. Akwai wasu kalmomi waɗanda ba a son musulmi na amfani da suwa, saboda idan musulmi na amfani da su yana gusar da soyayya tsakani ne da yan uwa. Irin waɗannan kalmomi ana amfani da su suna kawo ƙiyayya da hushi da juna. Sai Allah ya ce to a daina amfani da duk wata kalma wadda an ka san tana iya kawo abin na rikici tsakanin musulmi da junansu. Allah ya ce wa kulli ibadi almu'minina, ka faɗa ma bayina mu'minai in za su yi magana, ya ƙulu, wato su yi magana idan za su yi magana, idza dara kalamu fi ma bainahum, idan magana ta kewayo tsakaninsu da juna, to su faɗi alkalimatu lati hiya ahsan, kalma wadda an mai kyau, altabu min gaira, wadda ta yi taushi ta yi sanyi bisa ga wata wadda ba ita ba, bi ibaratin layyina, da ishara mai sanyi, wa tahiyatin aliyya, da gaisuwa wadda an madaukakiya. Wato idan mutum zai yi magana dan uwa ne, ana so ya riƙa diban kalmomi wayanda an masu kyau. Don haka na annabi ya ce in kai hushi kakka yi magana. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya kasance yana imani da Allah da ranar lahira, to in zai magana ya faɗi alheri ko shi shiru. Idan ka ga abin da za ka faɗi yana yiwa ba zai zama alheri ba, to kakka faɗi. So ake kada mutum musulmi ya yi magana in ya yi hushi. Ga ƙa'ida duk wanda ya hushi yana iya kaɗa magana wadda ba daidai ba, kuma ana iya riƙe ta a ce ka ce kaza, a fake da ita. Mu ba manzan Allah muke ba sallallahu alaihi wasallam. Shi aka tambaya ya ce abin ya Rasulallah, aka tuba kullama taqul, ina rubuta duk abin da kake faɗi? Ya ce uktub, ka rubuta duk abin da ke faɗi. Ni fa inni la aqulu illa al-haqqa fi halil ghadabi war rida, ni ba na faɗi sai gaskiya a cikin halin hushi da yarda. To kun ga shi ko yayi hushi ya hito da kalma to gaskiya ce, ko ya yarda ya hito da kalma to gaskiya ce, don shi masumi ne. Amma wanda ba masumi ba, idan ya hushi ana so ya dan riƙe baki nai don gudun kashe faɗi magana da za ta cutar da 'yan uwa ne, sai rikici ya zama ya auku da ita. Inna shaytana yanzagu bainahum, lalle shaytan yana sa barna tsakanin musulmi. Idza lam yatahayyaru fil kalami, idan ba su yi zabi ga magana ba, wal mukhadabati, da wajen a cikin maganganun su ba, alkalimatu tayyiba, idan ba su zabi kalmomi masu kyau, alhasana mai abin nan tayyiba mai tsarki, alhasana mai kyawu ba. To idan ba su yi haka nan ba, shedan yana iya kada barna tsakanin su. Sai mutum ya riƙe ta, duk da kana ganin hushi na kai, sai ya riƙe ta ya ce nan wane ya ce min kaza, kuma ka ce babu abin da za ka yi. Sai ka ga daga baya an dawo mutum na haɗin ban ce ba. Mutum na ce a ni ba ni na ce ba, kai na wane ni ban ce haka nan ba. Yi rantsuwa da Allah bai ce, kuma tsakani da Allah ya ce. Lokacin da ya faɗi magana nan cikin hushi na, kowa kan yi abin da ya ga dama cikin hushi, to zai yi nadama da izinin Allah. Inna shaytana kana lil insani aduwwan mubina. Lalle shaydan ya zama mai bayanan na kiyayya ga mutum. Shaydan ba ya son mutum, saboda kun san asalin kiyayya tare da baba an kawara ta annabi Adam. To daga nan ko kiyayya tana nan tsakanin ɗayan Adamu da ɗayan shaidan, kuma shi shaidanin yana nan da kai ne. Saboda haka adawa tsakani ne da mutum bayyananna ce, bayyanar adawa, wato adawa ta yi tsakani ne da abin nan da ɗayan Adamu, adawa ce wadda an bayyananna ga hili take. Saboda haka a riƙa kulawa da ita tun daga hili take, a riƙa zaɓin kalmomi masu kyau a yi amfani da su. Bayyanar adawa Yulqi ashahana, yana kada kiyayya bainal akhuwa, wato tsakanin yan uwantaka, ko bainal akhiwa, tsakanin yan uwa. Bil kalimatil hasana, ya kado abin na khashana, ya kado kalma hashana, wato kalma wadda an mai muni, sai ka ga a abba ka faɗi ba kuma gaskiya ka faɗi, saboda ka shiga cikin wani hali, wani yanayi na hushi. Saboda haka kowannen ku idan ya yi hushi, to ya riƙa yin hankuri a bayyan magana. Ya an kai hushi, a bayyan magana, a zan ka rufe baki sai ya an huce. Summa innal hukuma bi zahiri, sannan hukunci da zahiri aka hukunci. Wa amal badinu, amma abin da ɓoye fa muwakkalun lillah, wannan an wakilta shi ga Allah. Shi mutum abin da an bayyane shi yaka aikata, amma abin da a ɓoye kaka ce shi yawa ne, ai zuciyar nan ta cikin ta ya ɓoye kaza, kakka ce haka na. Abinda ya shafi boyayye ba a baka hukunci ne balle ka yi hukunci, tsaya ga abin da an ka baka. Allah ya ce rabbukum a'lam.
ربكم أعلم بكم إن يشأ يرحمكم أو إن يشأ يعذبكم وما أرسلناك عليهم وكيلا.
Rabbukum, Allah Ubangijinku, a'lamu bikum, yayi kowa sanin ku, wato bina waya kun duniyoyin da kun kai wa Allah yayi kowa sani. Zaka ga mutane sun tattaru waje ɗaya suna ta ayyuka na duniya ko na abin da wanda suka shahi lahira, amma kowa da niyyar da ya zo da ita. To Allah ya san niyyar kowa. Kowannen ku yi ƙoƙari ya yi niyya mai kyau. Allah ya san niyyar kowa, kuma Allah na saka ma kowa gwargwadon niyya ta. Gwargwadon wanda niyyar ka ta yi kyawu, gwargwadon wanda za ka samu taimakon Allah subhanahu wata'ala. In ka niyya mai kyau, sai Allah ya baka taimako mai kyau. In ka niyya mara kyau, sai ya baka taimako dan cino, baya baka taimako da yawa. Saboda haka rabbukum a'lamu bikum, Allah ubangijin ku ya san, shine mahi sani bikum da kuwa abina waya kun da niyoyinku. In ya sha yarhamkum, in Allah ya ga dama sai ya tausaya muku. In Allah ya so sai ya tausaya muku saboda kyakkyawan niyyarku. Wa yuslihu sara'irakum, sai ya gyara sirrorinku. Wa in ya sha yu'adhibukum, in ya ga dama kuma sai shi muku azaba bi dhunubikum, da zunuban da kuka aikata. Da dai ba da rahama da ba da azaba dukkan su abin nan fal amru bi yadihi ta'ala, al'amari ga hannun Allah yake. Dukkan su al'amari ga hannun Allah yake. Wai za abin da na qulta lahum zalika, in ka gaya musu wannan ya manzon rahama, faqad ballagta, haqiqa ka yi da saƙon da aka aiko ka. Wa qumta bi wajibika, ka tsaye da abin da an ka wajabta ma. Wa ma arsalnaka alaihim wakila, kuma ba mu aiko ka ka zan wakili gare su ba. Fa tuji'a wa tujbirahum, balle ka tilasta su ala da'a akan da'a. Allah ya ce da annabi faɗi saƙon da aka aiko ka, kai ɗan saƙo kake, sha'anin shiryawa ga hannun Allah yake. Kai wa ma arsalnaka alaihim wakila, ba mu aiko ka ka zan wakili gare su ba. In ya zama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam baya iya tilasta mutane sai sun bi abin da yake so, to babu wani mai wa'azin da zai iya tilasta mutane. In dai annabi Muhammad ba zai iya tilastawa ba, to babu mai wa'azin da ke iya tilasta mutane. Wa tujbirahum, bale ka tilasta su ala da'a ga da'a. Wa innama alaikal balagul mubin, dama kai abin da an ka dora maka i da sako bayyananne, kai dai tsarkake niyyarka kuma kai abin da aka umarce ka. Ita dai magana da'ima in ta haito daga zuciyar mai haɗi, to za ta shiga zuciyar mai saurare. Amma in dai ga baki ɗaya ta tsaya ta hito ga bakin mai haɗi, to ga kunnen mai saurare za ta na, ba ta zuwa ga zuciya kamar wadda ba ta hito ga zuciya ba. Allah ya gafarta mana. Wa rabbuka a'lam.
وربك أعلم بمن في السماوات والأرض ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا.
Wa rabbuka a'lam biman bis samawati wal ardi, Allah Ubangijinka ya san abin da a cikin sama bakwai da ƙasa. Duk abin da a cikin sama bakwai da ƙasa Allah Ubangijinka ya san shi. Saboda haka babu abin da aka yi ɓoye bai sani ba. Yi ƙoƙari ka bi umarnin da aka saka. Saura ka ban mai ya san abin da a ɓoye, ya san wanda a bayyane. Wa yakhussuhum biman sha'a, bima sha'a. Saboda haka yana keɓe wayanda a cikin sama ko wayanda a cikin ƙasa da abin da ya ga dama. Ala qadari ahwalihim, gwargwadon halayensu. Wa minhu al-anbiya, cikin mutanen da a cikin sama da ƙasa akwai annabawa, wa salihuna akwai salihai, wa dalihuna akwai azzalumai. Akwai salihai, akwai azzalumai, kowa akwai abin nan a cikin ƙasa. Amma a cikin sama dukkan ta mutanen kirki a cikinta. Ma wanda a abin nan mugu bai zama ciki, don aya da ta ce mashi ɗan ka hita bayyuwa gare ka an ta takabbara fiha. Kun ga kenan ba a girman kai a cikin sama. Duk abin da yake sabon Allah ne, In ba a yi girman kai ba, to duk abin da yake sabon Allah ne kamar sa ba za a yi ba a cikin sama. Amma ƙasa kan har da kashe mutane ana yi a cikin ƙasa, kuma bai halakar da kowa sai lokacin da ya ɗiban ma kowa. Walaƙad faddalna ba'd nabiyina ala ba'd, haƙiƙa mun fifita sashe annabawa akan sashe, bi takhasisi man fuddila minhum, da keɓewar wanda aka fifita cikin su, bi fadilata, a bashi wata daraja ta musamman, lam tu'da li ghairi, wadda ba a bashe ta ga wani ne ba. Ka tabdilin Musa bil kalam, kamar yadda Allah ya fifita Musa da yin magana da Allah, ya ce wa kallama Allah Musa takalima. Kun ga wannan darajantawa ne, Allah ya darajanta Annabi Musa. Wa Ibrahima bil khulla, Annabi Ibrahima Allah ya keɓe shi da khulla, ya ce wa takhadha Allah Ibrahima khalila. Wa Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bil isra'i, Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an ka keɓe shi da isra'i, ya ce subhanallazi asra bi abdi. Haka dai kun ga kowa da irin abin da Allah ya bashi na musamman. To da kun ga Allah ya bambanta annabawa kowa da irin tashi daraja, mu ma haka nan muke. Wani yana da daraja ta iya bayani, wani yana da daraja ta abin nan na iya biɗa, wani ya iya rubutu, wani ya iya magana, wani ƙoƙari gare, wani ilimi gare, wani ko milki ya iya. To kowa dai da daraja ta, in an tsere ma nan kai ko can ka tsere, babu wanda aka tsere ma ko ina da ko ina, sai dai abin na a tsere mai wani gehe, shi ko wani gehe ya tsere. Wa atayna Dawuda zabura, kuma mun bayo Annabi Dawuda littafin zabura. Wa huwa kitabun unzila bil lisani suryani, littafi ne wanda an ka saukar da wani harshe da aka ce ma abin na suryananci. Ala Dawuda, ga Annabi Dawuda aka saukar da littafin abin nan zabura. Yashtamilu ala 150 sura, shi littafin ya ƙunshi sura 150. Adwaluha, wadda a doguwa cikinsu, ita ce ta kai ƙadarin rubu'in min alƙur'ani, ta kai misalin kashi ɗaya daga cikin huɗu na alƙur'ani. Wa aqsaruha, wadda ta yi zama ƙarama cikin surorin, ita ce ƙadar surati idza jaa nasrullah, wadda iyakar tsawonta misalin idza jaa nasrullah. Wa kulluha du'a, duk littafin Annabi Dawud na zabura addu'a ce a ciki, wa tahmidin, da kuma godiya ga Allah. Duka ciki babu wani abu in ba addu'a da abin nan da godiya ga Allah ba. In an ce tahmidin, wato godiya da tasbihi, su ɗaya na a cikin littafin, babu ahkamu kamar da yake cikin abin na alqur'ani. Walaysa fiha halalun wala haramun wala fara'ida wala hududa. Cikinta babu abin nan halalun, babu wata aya da aka ja ta bayyana abu kaza ta ce halal na, wala haram, babu ayar da aka bayyana ta ce abu kaza haram ne, wala fara'id, babu ayar da aka bayyana ta ce abu kaza farilla ne, wala hudud, babu wata ayar da aka ambatawa ta ce abu kaza haddin Allah ne wanda ya shi za a yi mai kaza, wala ahkam, babu bayanin hukunce hukunce a ciki. Haka dai an ka zubo ta kawai a yi ta karanta wa mutane su yi tashar holiyarsu, wato falala ɗaya na aka taɓa su a ciki. Saboda abin nan littafin na Dawuda, abin nan na zamani ne jagora na kuma cikin Bani Isra'ila yake. To shi yasa aka ba shi su 'yan falala na ba su iya ibada, sai aka ba su falala kawai ba tare da ibada ba. Wa khassa zabura bi dhikri, ya keɓe zabura da ambato huna a nan, lima marra min awwal sura, saboda abin da ya shuɗe daga lima marra awwal sura, saboda abin da ya shuɗe farkon sura, min dhikri kitabin Musa, na ambaton littafin Annabi Musa, ay at-Taurat, na at-Taura, wanda cikinta akwai isharatun ila al-Qur'ani, akwai ishara zuwa ga Alqur'ani inda muqarana, wajen muqarana. Wa qad ihtawa alama shamala alai, shi Qur'ani ya ƙunshi abin da at-Taura da Zabura suka kunsa mana ahkami na hukunce hukunce. Duk hukuncin da suka kunsa, Qur'ani shi dai ya kunshe shi na hukunce hukuncen su, wal irshadi, da shiryawa, wa du'a'i, da addu'a, wa tahmid, da kuma godiya. Babu wani littafi da ya haɗa irin waɗanga kamar da Qur'ani ya haɗa. Wayanda ya haɗa ma sun yi wayanda at-Taura da Zabura ta kunsa. Wa idza kana al-anbiya'u yatafawatun, to idan annabawa sun kasance wani annabi ya ɗara wani, fi ma bainahum, ga abin da ke tsakanin su inda muqarana, in ka auna sai ka ga wani annabi ya ɗara wani daraja. To in ya zan annabawa ma wasunsu sun ɗara wasu daraja wajen muqarana, ma annahum ma'sumuna kulluhum, duk da yake dukkan su tsararru na, babu wani annabi mai sabo. Duk wani wanda ka ji an ce ya aikata ayyukan barna kamin ya zama annabi, to ka tabbata ba annabi na ba. Ka tabbata ba annabi na ba. Allah kula yake da annabawa ne tun suna yara. Ba zai bari su yi abin da in sun zo da aiki ne na saƙon manzanci, Za a yi hujja da shi a kibin su ba a ce kai wani kai da kayin kaza dan yanzu ka bari ka to ka ce kaza. To Allah bai bari annabawa ne su yi haka nan. Haka nan mahi yawan waliyai ne yakan kare su, in dai waliyan gaskiya ne, yakan kare su daga abubuwan yaudara da barna waɗanda za su iya sukar da a wasu. To ba zai bari su aikata ba kamin su kai waliyai. Waɗanga da kun gani sun tattara abin kunya ya musu ya waliyan naɗi na taro aka a ce an naɗa shi, ba ibada ya zama waliyi ba. Taro an kai an ce an naɗa shi. Saboda haka waɗannan da sun kai taro sun ka ce sun naɗa shi, kuɗi na suka biɗa. Saboda haka sun ka naɗa shi, ko su suna iza shi ya cuta ko bai yi ba, ko su suna sa shi ya yi cuta ko da bai yi ta ba. Amma dai a waliyai na ƙwarai to Allah yakan kare su tun suna yara har su tashi abin nan su girma, mai yawansu, sai dai guda guda daga cikinsu. Ya ce abin na annabawa sun dara wasu ga makarana, duk da yake ma annahum ma'sumuna kulluhum la yukhalifuna amra Allah, duka manzanni ba su saba ma umarnin Allah, wala yasuna albatta, gaba ɗaya ba su saba Allah. Fattafawitu fi gairihin, to in annabawa ma wani na wuce wani ga daraja, to a samu irin wannan tsere tsere a wato goggociya tsakaninsu fi gairihin ga wani wanda ba annabawa ba, min babu aula, to nan ya cancanta a samu. Saboda haka kaka yi mamaki don wani ya wuce ka, kai ma ka wuce wani. Don wani ya wuce ka, kai ma ka wuce wani. Duk yadda ka ga gidanka an yi wata guda ba a yi abinci ba, kuma babu kuɗin yi ne, kuma babu abin yi ne, ima Allah godiya. In kana da yawanci ne da lahiya, za ka ga wani wanda shi yau shekara ta 3 ba shi da lahiya kuma bai da abinci. Kai wata guda an kai ba a yi ma abinci ba. Ga wani shekara 3 ko lahiya bai da, babu abinci kuma babu lahiya. Wani abin na bako Amirul Mu'minin ne ya aika aka gayyato mai shi zuwa Bagadada. Bakon malami ne kuma mai gudun duniya, amma idan gwamnati ta kira mutum to zai karɓa. To an kira shi ya karɓa kira kuma ya zo. Bayan shugaban ƙasa ya yi murna da zuwa na ya yi maraba da shi, sai ɗanai babban ɗanai sai ya hito. Ko da ya hito sai doki ya shure shi sai ya rasu. Kun ga ya yi rashi. Damuwa ta yi mai yawa, sai kafa ta kama ciwo. Ashe ciwon nan ne da ake ce ma al'akila, wanda in ya kama yanke kafa akai. Sai an ka yanke mai abin nan kafa, suna ne Urwa, sai aka yanke kafa ta. Ga shi rana guda ya rasa babban ɗanai kuma an yanke mai kafa. Sai shugaban ƙasa ya rasa wadda zai yi da waga matsala ta mai yawa. Ana nan sai ga wani bako an kawo mai. Bakon ya zo jiya da daddare, mai kuɗi ne, ya tashi zai je wani gari. Yana da kuɗi, ƙasarsa duka ba mai kuɗi kamata, ga mata, ga bayi, ga ɗiya, ga abin na dukiya ta kuɗi, ga raƙumma, ga shanu, ga dawaki, ga jakkai, ga sauran dabbobi. Sai ya zo da daddare, ya ji kwana ya musu yawa, sai ya ce su ɗan kwanta su huta. Sai sun ka kwanta tsakiyar gebe. Sai an kai ruwa gabas ba su sani ba, ko da sun ka lura gebe ya kawo ya fara kinkima su, sai sun ka zabura, shi ɗaya tsere, matan gebe ya te da su, ɗiyan gebe ya te da su, dawaki da shanu da raƙumma da kuɗi da bayan nashi duk gebe ya te da su, banda raƙumi guda da ɗan jariri guda, ita kan uwar jaririn ta mutu. Sai abin nan ya ɗauko jaririn sai ya aje bisa tudu, sai ya sheƙa ya bi raƙumi nai. Ya sheƙa ya bi raƙumi nai, yana ta sama raƙumi, sai raƙumi ya bankai shuri, sai kawo ido na biyu gaba ɗaya sun kama kafci. Ya jiyo ba sai ji kukan jariri, abin nan kura ta canyi jariri. Sai aka ɗauko shi, mai kuɗi da ya ɗara kowa kuɗi, cikin dare guda kuɗi sun ƙare, lahiya ta ƙare, dukiya komi da komi babu. Aka kawo shi, Malam Urwa da ya gan shi, ai ran nan sallar da ya saba bai bari ba, dama hizo 20 na yaka karanta a kowane dare, yakan yi ƙiyamun laili ya karanta hizo 20. Aka to aka yanke ƙahon, aka kirawo likita, kun san sannan babu ba irin yanzu ba. Aka kirawo likita da zartu don shi yanke ƙafa ta. Likita ya ce, Allah gawa ta malam, idan ka yarda sai in baka wani abu ka sha wanda zai dan batar da hankalinka in yanke ƙafa. Ya ce a'udhu billahi. Ya ce to idan ka yarda in sa wani abu ga ƙafa sai ta sandare har in yanke ta baka sa an yanke ba. Ya ce a'udhu billahi. Ya ce to malam kaka za a wanga aiki? Ya ce ka ɗauko zartonka kawai, ni na isa maka. Zan isa ma ita da zikirin Allah. La ilaha illallah wallahu akbar, la ilaha illallah wallahu akbar. Aka yanke ƙahon nan bai koji zahinta ba, sai bayan an yanke sai aka ɗauko shi An sa man zaiti cikin ruwa ya yi zahi, ba su da abin da suka tsaye da jini.
Min al-hikima, na hikima, min ash-shara'i, na shari'o'i, allati lam tunsakh dhikruha, wanda ba a shahi ambatonta ba.
sai a ɗauko ƙawat, Ca da ruwa wurin
Fi 18 aya, ya ambace su cikin ayoyi 18.
Nan na ya su.
Awwaluha, na farko ayat, la taj'al ma Allahi ilahan akhar.
Amma yankan Bai tashi ba, amma da aka kaɗa ta wurin nan ya suma, ya kai awa guda kwanci bai motsa ba, sannan ya falka. Amma da daddare nan sai da ya sallah na raka wa'annan da ya saba, sai da ya karanta ya zanna 20 da daddare. To da aka kawo mai wancan mutumin ya gani, ya ga wannan mutune, da ya ga wannan mutune wanda aka zo da shi da wanga irin haɗari, shi kenan sai ya daina jin nashi raɗaɗi, sai ya daina jin ciwon da ya same shi. To duk yadda kake kaga ka samu matsala, akwai wanda za a kawo wanda ya ɗara ka. Illa dai ka daure kai ibadar ka ta Allah subhanahu wata'ala. Su magabatanmu duk wanda matsala ta same su, abin nan da sun ka saba na ibada, ko da kwance na sai sun yi shi, ko da kwance na. Kada ku daina bautawa Allah komi zahi, kada ku daina bautawa Allah komi tsananin da kuka samu. Qul ud'u alladhina za'amtum.
قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا.
Qul lil kafirina, ka gaya makahirai, qul ud'u abina ud'u alladhina za'amtum annahum aliha, ku kira waɗanda kuka ce su ma Allah ne. Kun san kahirai na da wata al'ada, in matsala ta dame su sai su ta inda kabari suna kewaya ta suna haɗin ya sayyidi ya maulana, ya sayyidi ya maulana, suna ta kira, suna ɗawafi ga kabari, suna kiran wani wanda ya mutu. Allah ya ce to ku tai ku kira duk waɗannan da kun ce su ma abin bauta ne, wanda ake kira Allah ga addu'a su ma ana iya addu'a gare su. Kal mala'ika, kamar mala'iku, don akwai masu bauta mala'iku, wa Isa, da masu bauta annabi Isa, wa Uzair, akwai masu bauta wa Uzair. Kun gani, da masu bauta mala'iku da masu bauta Allah abin nan na Isa da cewa wai dan Allah ne, da masu bauta bayan Allah waliyai, su ne waɗanda suka yi kama da masu bauta wa Uzairu. Allah ya ce duk a gaya musu su su kira waɗannan abubuwa. Ai duk wanda kake kira ba Allah ba, kusan aikin banza na kaka yi. Babu wani mai tsira da kai daga hitina in ka faɗa cikin ta in ba Allah ba. Wala yamlikuna kashfa durri, wa'annan da kuke kira ba za su iya mallaka ture cuta an kun gare ku ba. Duk wani hitina da ka faɗa ba mai iya ɗebe maka ita in ba Allah ba. Wala tahwila lahu ila ghairikum, kun ba su iya karkatar da ita zuwa ga wani wanda ba ku ba. Ku yi ƙoƙari dai ku kadaita Allah shi kadai da ibada, kuma in matsala ta samu ku yi addu'a ga Allah. Ku bar roƙon wani wanda ba Allah ba. Duk wanda matsala ta sama ya ɗauki buta, kuma babu laihi ka kira wani mutum da kan da yarda da shi, kana ganin mutum na mai daraja a wurin Allah ga zatonka, babu laihi ka ta wuri ne ka roƙa addu'a, kamar da sahabbai ka zuwa inda annabi su roƙe shi addu'a. To babu laihi da irin wannan. Amma dai magana zuwa wajen boka ko a ta inda kabari a ɗora kewa ta ana ya sayyidi ya maulana, wannan duka shirme na. Baka da wani sayyidi cikin kabari na in ba shaidan ba, baka da wani maula cikin kabari na in ba shaidan ba. Abin da ya kamata kai ka ɗauki buta, ka yi ta yin abin da kaka iyawa tsakaninka da Allah, ka yi alwala, ka yi sallah, ka ɗaga hannuwanka, ka yi addu'a. Allah subhanahu wata'ala shine mujibul mudarra, shine mai karɓa mabukaci, wanda an mudarru, wanda adda buƙata kuma ya rasa yadda zai yi buƙatar nan ta biya, shi ake ce mudarru. To ka yi ƙoƙari, kana da alƙawari tsakaninka da Allah. Allah ya maka alƙawari cewa yana karɓa addu'a, kuma ya ce ku yi addu'a, kuma ya kira ku ya ce ku karɓa kira ne in ya kira ku. Saboda haka ku yi ƙoƙari gwargwadon yadda kuke iyawa ku fuskanci Allah, ku rabi da kowa, ku fuskanci Allah, ku rabi da kowa wanda ba Allah ba. Ulaika alladhina yad'una.
أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا.
Ulaika alladhina yad'unahum aliha, wa'annan da suke kira suna ce musu allolina, wai suna iya biyan buƙata. In an ce musu mutum ya mutu sai ce ai ko ya mutu ba ɗaya yake da kai ba, shi ko ya mutu yana da rai. To irin wa'annan da mushrikai ke kira, yabtaguna ila rabbihim wasila, su wa'annan da suka kira yan waliyan ƙwarai na, su ko Allah suka kira, su ga Allah suka bai kusanta. Kai kana nan don kana wawa sai ka zanna kana kiran mutum, shi in matsala ta same Allah yaka kira, kai ta same ka baka kiran wanda yaka kira.
Sai ka dawo don ɗai kana wawa ka ɗora kiran wanda ya mutu. Don ɗai kana wawa, in ba wawa ba haka masiba ta ka samu ya ɗora kiran wanda ya mutu. To shi wanda ya mutu inda yana iya kare kai nai, tsakani da Allah wa ka son mutuwa? Duk wanda ka ga yana son mutuwa, sai wanda ya san ya abin ƙwarai. Mutuwa abu ta wadda mutane ke gudu. To gashi ya kasa kare kai ne, sannan ka ce wai shi kare ka? Ba zai iya kare ka ba. Saboda haka waɗannan da mushrikai suke kira bayan mutuwarsu, yabtaguna ila rabbihim alwasila, su suna neman kusanta ga Allah ubangijinsu, alqurba bida'a, da da'a. Ayyuhum badalan min wawu abin nan yabtagun, ay yabtagi alladhi huwa aqrabu ilayhi. Wayannan da a kusa da Allah su ma suna biɗa kusanta ga Allah. Wayannan da a kusa ga Allah su ma suna biɗa kusanta ga Allah. Misal mala'ika, kamar mala'iku, wa Isa, da annabi Isa. Kun san annabi Isa manzon Allah ne. Mala'iku dukan su bayin Allah ne na gari waɗanda ba su saba wa Allah ga duk umarnin da ya ba su. Fa kaifa bi gairi, to in su suna tsoron Allah, to yaya waninsu? Misal baqi as-salihina, misalin sauran bayin Allah salihai, alladhina yad'uhum atba'uhum shuraka, waɗanda mabiyansu ke kiransu suna cewa abokan tarayya ne ga Allah. Wa yadhunnuna bihim ash-shafa'a, suna zaton ceto gare su. Ai ko ceto kaka son wani ya cece ka, bautawa wanda ka ba da ceto, ka bautawa Allah shi kadai. To in ya ga dama sai ya ba da cetonka inda kaka so, in ya ga dama ya ba da cetonka a wani wuri. To su wayannan da ake bautawa, wa yarjuna rahmatahu, kuma suna kwaɗayin rahamar Allah, wa yakhafuna azabahu, kuma suna tsoron azaba ta kaga irin kamar waninsu. Duk wanda kake ganin mala'ika, shi ma yana tsoron azabar Allah. Duk wanda kake ganin manzon Allah, shi ma yana tsoron azabar Allah, kuma yana kwaɗayin rahamar Allah kaga irihim. Fa kaifa yad'unahum aliha, to dan me suke ce musu alloli? Wal ma'ana anna ha'ula'il ma'budin, abin da ake ni lalle waɗanga da ake bauta mina mala'ikati wal anbiya, na mala'iku da annabawa, aw salihin, ko kuma na salihai, to muftaqiruna ila Allah, su ma mabukata ne ga Allah. Wa rajuna rahmatahu, su ma masu kwaɗayin rahamar Allah ne. Wa khaifuna azabahu, su ma masu tsoron azabar Allah ne. Fala yaslihuna lil uluhiyya, ba su dace a ce musu a bauta musu ba. Li'anna al-ilaha yakunu ganiyan, don abin na wanda a Allah to dole ne ya zama mawadaci, algina al-mutlaq, mutlaqa wadata, bai buƙatar taimakon kowa. Amma kana cewa mutum Allah na, yana ta shirya muku 'yan dubarori, yana anshe muku kuɗi, kuma ka ce Allah na, Allah na yaka buƙatar kuɗi? Allah na bai iya kuɗi sai dai a bashi kuɗi ya kashe. Haka nan ka taɓa jin Allah haka nan? In ko Allah na, to Allah nan bai ima mutane ne. Tunda ko shi bai ɗaya kai, ka dai san bai hana ma ciki ne ya baka, yunwa ko na kashin ka. Saboda haka su ma ba alloli ba ne. Ya za a yi su dace? Ai, ba su dace da Allah ba. Allah mawadaci na, wadata mutlaka. Wa aqrabu khalqillah, mai kusanta halitta Allah, ila Allah, zuwa ga Allah. Ya khafu min azabillahi, yana tsoron azabar Allah. In dai azabar Allah ce, duk wanda ya zama kusa ga Allah ya yi tsoron azabar Allah. Shi yasa za ku ga annabawa sun yi kowa tsoron azabar Allah. Za ku ga sahabban annabawa sun yi kowa tsoron azabar Allah bayan annabawa. Shi yasa za ku ga magabata tabi'ina sun yi kowa tsoron azabar Allah bayan abin nan, bayan sahabbai. Haka nan tabi'i tabi'ina su ko bayan tabi'ina. Haka dai idan ka bi su, kowannensu da kake gani nan da kake gani nai, sanin da ya ma Allah shi ya hana mai kwana da daddare. Akan shinhiɗa ma ɗayansu tabarma da daddare, ya aza hannu ne ya taɓa tabarma ya ce, "Lalle kina da taushi." Amma wallahi ta shinhiɗa aljanna ta yi ki taushi. Akan shinhiɗa ma ɗayansu tabarma shi kwanta, shi birkiɗa, shi birkiɗa, sai ya tashi. Sai ɗana ya ce, "Baba, wai misa kowa na kwana kai baka kwana?" Ya ce, "Tsoron jahannama ya hana ma ubanka kwana. Jahannama yaka tsoro." Akan zo inda ɗaya daga cikinsu a ɗore mai nasiha, "Algafata malam, ibada ga da kake, ko wanda bai yi kamata ba yana shiga aljanna. Saboda haka ka sauƙaƙa ma kanka, ka rage ma kanka." Sai ya ce, "Ya zan samu natsuwa? Ya zan samu natsuwa wanda a bainal jannati wan nar? Ban sani ba, sama za a cira ni zuwa aljanna ko ƙasa an kai da ni cikin wuta, ban sani ba. Ya za a yi hankali na ya kwanta?" To ai sani ne da Allah shi yasa yake wannan. Ai wanda bai san Allah haka nan ba, ga ce ya kwanci ne bisa tabarma sai sahi. Shi kuma gani yaka ya abin ƙwarai don da sahi ya yi salloli ne guda biyar, ya yi kaza, ya yi kaza, gani yaka ya abin ƙwarai. Amma wancan da ya san Allah, ga ya can ya kasa kwana don tsoron Allah. Saboda haka mai kusanta daga cikin bayan Allah wayanda a kusa ga Allah sosai, ga sunan suna tsoro ga azabar Allah. Wa aqrabu khalqillahi ila Allah, mai kusanta halitta Allah zuwa ga Allah, ya khafu min azabillah, yana tsoro daga azabar Allah. Kowa gwargwadon wanda ya san Allah yake jin tsoro ne. Shi yasa idan malami bai ji tsoron Allah ba, sai a ce malamin nan ba malamin ƙwarai na ba. Saboda wanda ya yi karatu in bai ji tsoron Allah ba, shi da ya san abubuwa, in bai ji tsoron Allah ba, sai a ce bai yi karatun ƙwarai ba. Innama ya khasha Allah min ibadil ulama. Dama masu jin tsoron Allah cikin bayi ne ulama. To idan mutum bai ji tsoron Allah ba, fa laysa bi alimin. Man lam yakhsha Allah fa laysa bi alimin. Wanda bai ji tsoron Allah ba zai zama malami ba. Don haka Abdullahi bin Mas'ud ya ce akwai alamomi da aka gane ya tsakanin malamai da waɗanda ba malamai ba. Malami da daddare sadda mutane ka kwana, shi tsaye yake yana sallah. Da rana sadda mutane ka ci abinci, shi azumi ya kai, kuma kullum shi azumi ya kai. Sadda mutane ka hira, shi tasbihi ya kai. Sadda mutane ka wasa, shi tunani ya kai game da halitta Allah. Haka dai ya ce. To bambancin malami da jahili kenan. Idan ka ga malami cikin jahilai, hira ɗaya aka yi, ana ta maganganu, ana tuntsura dariya, ce fa laysa bi alimin. A dai faɗi komi na ɗan da fara dai, amma fa laysa bi alimin. Don duk wanda ka san Allah, haka nan kake bauta masa. In ka san shi da yawa, to zaka bauta mai da yawa. Wa aqrabu khalqillahi ila Allah yakhafu min azabillah. Mai kusanta halitta Allah zuwa ga Allah suna jin tsoro daga azabar Allah. Wa kayfa takunu al-halu bi ghairi aqrab? To yaya hali za ta zamo ga wanda ba kusa ba? Wanda a kusa ma ya ji tsoro, bale wanda ba kusa ba. Wala yajuzu an yu'bada aqrabu khalqillah. Ba ya halitta a bauta wa halitta Allah wanda ya zama kusa ila Allah, zuwa ga Allah, istiqlalan, ba a bauta mai shi kadai, au ishrakan, kuma ba a hada shi da Allah wajen bauta. Li'annahu la ya'manu li nafsi, don ko shi bai amince maka ne ba, ko shi bai amince ba. La ya'manu li nafsihi huwa, shi kai ne bai amince maka ne ba. Hatta ya zama na shafa'atul gairi, balle har ya amince wace wai zai cece wani ranar kiyama. Wai zai cece wani? Ba wanda zai cece wani adda tabbas yana ma tsira, balle ya cece wani. Kowa ta kai ne ya kai ranar kiyama. Man dal ladhi yashfa'u indahu, ba mai ceto a wurin Allah illa bi izni, sai da izinin Allah. Inna azaba rabbika kana mahdura. Lalle azaba Allah Ubangijinka ta zama azaba wadda abin tsoro. Ai haƙiƙa ta cancanta bi an ya hadarahu, wato mutum ya ji tsoronta. Ai ya khafu, mutum ya khafu kullu ahadin, kowa azabar Allah ta cancanta kowa ya ji tsoronta. Hatta rusul wal mala'ikati, hadda manzanni da mala'iku. Wa yatawajjahuna bi ibadatihim ila Allah, kuma su huskanci ibadu, su huskanta zuwa ga Allah da ibadodinsu. Fama ajdaru gairuhum, in annabawa da makusanta Allah suna kusanta, suna huskanta Allah da ibada tai, da ibada su shi kadai, to fama ajdaru gairuhum, babu abin da ya cancanta ga waninsu an ya tawajjahu ilai, su huskanta gare shi. Wa'anda ba su ba, su sun kai cancanta su huskanci Allah da ibada. Kama ya tawajjahuhu ilaihi man yad'unahu, kamar wada man yad'unahu aliha, kamar wada wa'annan da kace musu alloli suke huskantar da addu'a gare su min duni, su bar Allah, to kamata ya su koma ga Allah shi kadai. Wa ibadun yabtaguna ridahu, su wa'annan da aka ganin waliyai ne, su ma bayi na yarda Allah suke nema. Bin raja'i, suna kwaɗayi su samu yarda Allah. Wal khawfi, suna tsoro kashi hushi da su. Wa zalika huwal imanul khalis, wannan shine imani tatacce. Imani na ƙwarai shine wanda ke sa mutum yana ibada wadda an kasa shi, amma zuciya ta tana jin tsoron kai ya zan ba a karɓa ba, ko yayi kuskure ciki, kuma zuciya ta tana kwaɗayin ya zan an karɓa, ya zan yayi daidai. Wannan wa zalika huwal imanu khalis, wannan shine imani tatacce. Li'annahu natijatu khawfi, don shine natija ta tsoro wa raja'i da kwaɗayi. Suna kwaɗayi, suna abin nan. Kun ga bayan Allah na ƙwarai su ne abin nan, alladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila.
والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون.
Walladhina yu'tuna ma atau, su ne waɗanda ke zuwa ga abin da suka zo, abin da an kasa su sun aikata, amma wa qulubuhum wajila, zukatan su rikici take, suna ta jin tsoro, annahum ila rabbihim yarji'un, Don su zuwa ga Allah aka mai da su, suna ta jin tsoro shi an karɓa ko ba a karɓa ba. To haka bayan Allah kowane haka ake so ya kasance. Duka annabawan Allah suna ibadar Allah, ya da'una ragaban wa rahaba, suna roƙon Allah, suna ibada ga Allah ragaban da kwaɗayin ya karɓa, wa rahaban da tsoron ya ƙi karɓa. To in annabawa haka suke, to balle wanda ba su ba. Wa in min qaryatin.
وإن من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا كان ذلك في الكتاب مسطورا.
Walamma zakara ta'ala annahu al-maliku, lokacin da Allah ya ambata cewa shine mai mulki kuma shi ya cancanta a bauta, al-munfaridu bi tasarrufi, shi ya kadaita da yin wanda ya ga dama fi ibadihi a cikin bayinai. Wala tajuzul ibadatu li ahadin, don haka bai halitta ayi ibada ga kowa illa lahu, sai gare shi kadai, wato madaukakin sarki. Isa darada sai ya shigo bi zikri tadbirihi, da ambaton tsarawa ta fil khalqi ga halitta, shi ke tsara duk wanda ya ga dama, wanda duk Allah yake so abubuwa su kasance haka suke kasancewa. Allah ya tsara cewa idan musulmi sun kabi Allah sai ya ɗaukaka su, la yastakhlifannahum fil ardi, sai ya sanya su zama halifofi a cikin ƙasa. Kuma Allah ya tsara in musulmi suka saba mai, suka ƙibe abin nan da ya umarce su, to zai kaskanta su cikin ƙasa, ya ɗaukaka wasu waɗanda ba su ba. Ya tsara komi. Abin da ya sa yayi wannan domin abin nan ya zama kowa ya zama ala hazarin, bisa ga tsoro ga abin da yake ciki ne. Wa qala wa in min qaryatin, babu wata alƙarya, urida ahluha, ana nuni mutanen alƙarya, babu wasu mutane na wata alƙarya illa nahnu muhlikuha, face mu za mu hallaka alƙaryar nan qabla yawmil qiyama, kamin ranar qiyama, bil mauti. Babu wani gari, babu mutanen wani gari face sai mun kashe su. Duk garin da ka gani wata rana sai ka ji mutanen nan da ka gani cikin garin nan sun rasu. Aw mu'adhibuha azaban shadida, ko mai musu azaba mai tsanani, bil qatl wa ghairihi, da kashewa da waninsa idan sun cancanta a yi musu wannan ne. Kana zalika bil kitabi, wannan hukunci ya zamo cikin littafin Allah, Lauhul Mahfuz, masduran, abin rubutawa, an rubuta haka nan cikin hukuncin Allah. Saboda haka komi da komi da kun ka gani Allah ya rubuta, kuma Allah ya tsara yadda da za a yi. Abin da ya zama wajibi ga bawa shi abin da an kasa shi a rubutun ga da Allah ya yi aka tsara, baka hosan shi ba, kuma sai an aikatar da shi gaba gare ka. Ya kamata ka kaɗaita Allah da ibada gwargwadon yadda kake iyawa. Wa ma mana'ana.
وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا.
To wa min asbabi ihlakil umami salifa, cikin abin na dalilan da suka sa an ka hallaka al'umma magabata, dalabuhumul ayati min rusulihim, nema ayoyi ga manzannin su, sai su zo wajen manzo su ɗora mai tambayoyi, to ka kawo kaza, in ka isa kai annabi ne, ka kawo kaza, to in mana kaza, wato ta'annuti ga manzanni, nema a ƙure su. To daga nan fatanzilu alaihim, sai ayar da sun ka nema sai ta sauko, wa ya'suna, sai su saba mata, shikenan fa yahlikuna alaiha, sai su halaka gare ta akanta. Wa amma abin na ummatu Muhammadin, amma al'umman Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa hiya akhirul umami, ita ce al'umma ta ƙarshe. Lam yuridillahu an yuhlikaha, Allah bai nuhin shi halaka ta ala tilkal hala, akan wannan halin ba. Allah bai so ya hallaka al'umman Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam akan irin waɗannan tambayoyi. Walidhalika qala ta'ala, don haka da sun ka roƙa a kawo aya sai Allah ya ƙi kawowa. Sai Allah ya ce wa ma mana'ana, babu abin da ya hana mu an nursila bil ayati, mu nemi ayoyin da kun ka nema, ai allati ya qataribuha ahlu Makka, wannan mutanen Makka wa gairuhum, da wannan su sun ka nema. To babu dalilin da ya hana mu kawo ayoyin bayan mushrikai sun nemi a kawo, illa an kadzaba bihal awwaluna, sai don mutanen farko sun karyata ayoyin. Ai lima abin na lima lamma arsalnaha, lokacin da muka aiko ayoyin suka karyata ta, fa ahlaknahum, sai muka halaka su. Walau arsalna ila haula'i, su ma na yanzu al'umman Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda ma aiko musu waɗanga ayoyi, lakadzabu biha, su ma da sun karyata. Inda ko sun karyata, wasu haƙul halaka, da sun al-ihlaka, da sun cancanta su ma a halaka su. Wa qad hakamna bi imhalihim, kuma su haƙiƙa mun yi hukunci cewa za a jinkirta musu.
Allah ya yi hukunci cewa zai jinkirta ma al'umman Muhammad, ba zai halaka su gaba ɗaya ba. Li itimami amri Muhammadin, don kammala al'amarin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa mutanen Makka suna ta yi mai tambayoyi, ya sanya musu sama, abin nan, Makka ta zama hili, ya sanya duwatsun nan na Makka su zama zinari da azurfa. Duka wannan tambayoyi ne na neman ƙurewa, don sun san ba aiki ne na ba, aikin Allah ne. To amma Allah bai kawo musu abin da sun ka nema ba, don gudun kar su ƙi imani ya halaka su. Wa atayna samudan naqata ayatan, mun baiwa samudawa raƙuma ta zama aya gare su. Mubsiratan, bayyananna, ay bayyanatan wadihatan, bayyananna wadda adda bayani na haske, bayyane take, kowa na iya ganinta. Fa zalamu biha, sai sun kai zalunci da ita, ai kafaru biha, fa uhliku, sai an ka halaka su. Kun gani, aya sun ka nema a ba su, kuma an ka ba su ta raƙuma, an ka ba su, sun ka faɗi ƙanƙarar da suke so a fitar da ita. Annabi ya yi addu'a ga Allah, kuma Allah ya karɓi addu'a ya fitar. Amma da ba su yi imani da ita ba, sai Allah ya halaka su. Ita ce sanadiyar halaka. Wa ma nursilu bil ayati mu'jizati, ba mu aikowa da ayoyi na mu'jiza, illa takhawifan lil ibadi, sai don tsoratarwa ga bayi, bi nuzulil azabi. Wato muna saukarwa don tsoratarwa ga bayi ga abin na linuzulil azabi, ga sauka azaba wadda take abin na wadda take tumbukewa, wato azaba abin na wadda take tumbukewa gare su. Fa in lam yakhafu, idan ba su ji tsoro, wa yu'minu, abin nan, ba su yi imani ba, to abin na nazala, sai azaba sai ta sauko. Azaba wadda za ta tumbuke su, idan ba su yi imani ba, ba za ta, abin nan, ba za ta gushe ba, sai ta sauko gare su. Wa amma hadhihi al-umma, amma waɗanga al'umma, wa qad arsalna ilaiha bil ayati, haqiqa ma aiko musu ayoyi daban-daban su al'umman Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gairul muqtaraha, wadda ba ita sun ka nema ba, wa hiya al-Qur'an. Kun ga Qur'ani aya ce tabbatacciya, kuma ya tabbata aya ce a wurare daban-daban, har da waɗanda ba musulmi ba ya bayyana gare su Qur'ani aya ce. Wani mutum ya zo ya musulunta wajen Al-Ma'munu bi amrillah, amirul mu'minin Ma'mun. Al-Ma'mun ya kira shi, Bayahude ne, ya iya rubutu da kyau, kuma ya iya karatu na Larabci. Sannan ga shi abin na mutum na mai tsafta. To Al-Ma'munu bi amrillah yakan kira malamai a shigo don abin nan munazara ta ilimi a majalisa ta. To sai Bayahude ya shigo ran. Bayan ya gan shi ya iya Larabci kuma ya iya rubutu, sai ya ce mai, "Aslim, ka musulunta in baka kyauta." Sai ya ce, "A'a, bal dina aba'i, banni bisa ga addinin babannina." Ya hita, bayan shekara guda sai gashi ya dawo ya zama musulmi, ya karanci musulunci. Sai ya ce mai, abin nan, "Ba kai na abokinmu a jiya ba?" Ya ce, "Ni na." Ya ce, "Wa masababu fil Islam, me a dalili ga musuluntarka?" Ya ce, "Ni marubuci nake, wato ni na iya rubutu, marubuci nake, na iya rubutu sosai. To ina rubuta rubutu, sai ni rubuta Attaura, ni rage wani abu, ni ƙara wani abu, sai ni kai albi'a inda suke ibada." Ya ce duk sun ka sayi ta, sun ka bani kuɗi na, na ci riba, kuma na rage wani abu, kuma na ƙara wani abu. Ya ce sai ni wurin Injila, ni rubuta, ni rage wani abu, ni ƙara wani abu. Sannan abin nan sai ni kai musu, ni ce abin da na su sayi a coci. Ya ce duk sai sun ka sayi, na ci riba. Ya ce daga nan sai ni ce sauran Ƙur'ani. Sai na ɗauki Ƙur'ani ni rubuta, ni rage wani abu, ni ƙara wani abu, sai ni masallaci. Na kai suka ce, ya ce suka diba rubutu, na iya rubutu ƙwarai, sai sun ka ce wallahi muna sayi, amma ba mu sayi sai mun karanta. Ko da sun ka karanta, sai sun ka ga inda na rage, sun ka ga inda na ƙara. Ya ce wallahi Allah ɗaya tsere ni, saura kaɗan su kashe ni. Ya ce daga nan ni gane Ƙur'ani aya Allah ne. Ka ji dalilin musulunta ta ya Ma'amun. Ya ce wannan shi yasa na musulunta, na gane Ƙur'ani dai gaskiya ne. Saboda haka shi Ƙur'ani aya ce wadda take bayyanannen aya, kuma abin na wadda abin na wadda ba ta gushewa, tana nan. To mun sauka musu aya wadda ba ta buƙatar wani abin nan, ba ta buƙatar abin nan halakawa, ita ce Alƙur'ani. Aya ce tabbatatta, kuma abin na takhawifan laha, don tsoratarwa gare su, bi azabil akhirah, ga azabar lahira. Fa in abin na fa in abin nan amara, fa inna abin nan amra man bu'istu ilaihim Haqiqa amra man bu'istu ilaihim, wa'anda aka aiko ni zuwa wurin su, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu'akharun, al'amarin su an jinkirta shi, ba a hallaka su kamar wanda an ka hallaka na da. Suna su al'amari an jinkirta shi ila yawmil qiyama, zuwa ranar qiyama. Wa ma'a zalika, kuma tare da wannan, wa iz qulna laka.
وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا.
To ku bari mu kwana a nan wurin. Allah shi mana jagora.